أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Da girma mataimakin gwamna, Honorable Manir Muhammad Danya Wali Sokoto, mai girma kakakin majalisar dokoki ta jiha, Right Honorable Amin Muhammad Achida, mai girma shugaban ma'aikata, shugaban alƙalin alƙalai na jiha, mai girma wakilin mai alfarma Sarkin Musulmi kuma Sarkin Yaƙin Binji, mai girma shugaban jam'iyyar PDP na jihar Sokoto, masu girma 'yan majalisar zartaswa ta jiha, da girma sakataren gwamnati, da girma shugaban ma'aikata, masu ba gwamna shawara, mai girma jagoran ƙaramar hukumar mulki ta Wamakko, mai girma baradin Wamakko, kuma uwayen ƙasa da ke nan, shugaban ilimin bai ɗaya na firamare da ƙaramar sakandare na wannan jiha, kuma Bagobiri wanda ke wa Fulani biyayya da aiki da ya kamata, tare da kuma membobi na dindindin na wannan hukuma,
Ba ni an ka ce ba.
sauran shugabannin wannan hukuma da hukumomin gwamnati da ke nan, jama'a maza da mata, 'yan jarida, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
A lokacin da magajina kuma kwamishinan ilimi na firamare da gabar firamare, Dr. MB Abubakar, wanda an kai sani da suna Bello Gwiwa, ya zo don mu yi shawara inda za a gabatar da kaddamar da wannan yekuwa ta bana. Ya ce min yana ba da shawarar a zo karamar hukumar mulki ta Wamakko. Na ce a'a, magaji, ba son kankana haka ba. Ya ce a'a, mai girma gwamna, ba haka abin yake ba. Inda nake son mu je a kaddamar da wannan yekuwa wuri ne inda ya kamata a yi shi, ba don yana cikin karamar hukumar mulki ta Wamakko ba. Na ce me dalili? Sai ƙididdigar da suke da ita ta nuna cewa wannan ɓangare, duk da ko zama ne da kusa da birnin Sokoto, yana daga cikin inda muke da damuwa ta iyayen yara ba su cika ba da haɗin kai don kai yaransu makaranta ba. Na ce a cikin gunduma Wamakko kuma ƙaramar hukumar mulki ta Wamakko? Ya ce haka yake. Su da magaji, dai haka ne, na san cewa ba da ta wuce mun je Diji a ƙaramar hukumar mulki Raɓa, na aminta da mu zo wannan gunduma cikin ƙaramar hukumar mulki ta Wamakko don a yi wannan yekuwa, don muna fatar da aka yekuwar mun zo har gida mun ƙara jawo hankalin waɗannan iyaye don su tabbatar da cewa sun kai 'ya'yansu makaranta. Shi ne dalilin da yasa muka cimma matsayar zuwa wannan gunduma ta Wamakko a cikin ƙaramar hukumar mulki ta Wamakko don ƙaddamar da wannan shiri na wannan yekuwa ta bana. To akan haka, dukkan godiya ta tabbata ga Allah Madaukakin Sarki wanda ya ba mu ikon gudanar da wannan taro mai muhimmanci ga sha'anin inganta samar da ci gaban ilimi a wannan jiha. Ina ƙara matuƙar farin cikin halartar wannan gagarumin taro mai matuƙar tarihi na ƙaddamar da yekuwar sanya yara makaranta na wannan shekara. Ina maraba da muhimman mutane da suka samu halartar wannan wuri, musamman mai sarkin Musulmi wanda ya samu wakilcin mai girma Sarkin Yaƙin Binji, da kuma shugabannin ƙungiyoyin samar da ci gaban ƙasashe kamar su UNICEF da NEI Plus da kuma Action Aid da sauransu. Haka zalika da sauran manyan mutane Da 'yan kasuwa da sarakuna da kuma malamai da sauran jama'a maza da mata. Babu ko tantama wannan gwamnati ta ba wa ilimi fifiko fiye da dukkan ayyukan da tasa a gaba saboda sanin muhimmancinsa ga rayuwar al'umma. Wannan ne ya sa tun zuwan wannan gwamnati ilimi ke da kaso mafi girma a kasafin kuɗinmu na kowace shekara. Gwamnatinmu kuma ta fito da shirye-shirye da dama domin tabbatar da ganin an mayar da yara makaranta domin samun ingantaccen ilimi, musamman yara mata. Waɗannan sun haɗa da ɗaukar ƙwararrun malamai, bayar da horaswa ta musamman ga malaman domin su ƙara ƙwarewa ga ayyukansu, da inganta ƙungiyoyin gudanar da makarantu SBMC, da gyara makarantu da samar musu kayan aiki da sauransu. Ta fuskar tabbatar da yara sun koma makaranta, shirin BESDA da wannan gwamnati sun yi rawar gani sosai domin tabbatar da ganin cewa iyaye sun mayar da 'ya'yansu makaranta. A shekarar ta gabata, wannan shirin ya ci nasarar mayar da yara 75,650 a makarantun su. A wannan shekara, in Allah ya yarda, an shirya mai da wasu yara 96,600 a makarantun su insha Allah. Domin samun nasarar wannan shirin, an buɗe wuraren karatu IQ centers 1,513 a lungu da sako na wannan jiha, kuma an ɗauki malamai na musamman masu koyar da harshen Turanci da Hausa a dukkan makarantu, kuma an tanadar musu kayan karatu da na koyarwa. Haka ma an tanadar wa ɗaliban tufafin makaranta da littattafan karatu. Haka ma ɗaliban da ke a makarantun firamare a matakin aji ɗaya da biyu sun sami wannan taimakon na littattafan karatu da rubutu da kuma bayar da horo na musamman ga malamansu domin inganta aikinsu. Wannan shiri na BESDA ya samu nasarori da dama, musamman wajen mayar da yara makaranta da bayar da ingantaccen ilimi ga yaranmu. Ina son yi amfani da wannan damar in jinjina wa kwamitin tuntuɓa na mai alfarma Sarkin Musulmi saboda gagarumin ayyukan da suke gudanarwa domin haɓaka ilimi a wannan jiha, musamman aikin gina sababbin makarantun ne na ilimin zamani da kuma ilimin addini a kowane saƙo na wannan jiha tamu. Ina mai ba su albishirin ci gaba da ba su duk ƙwarin gwiwar da ya kamata domin samun nasarar ayyukansu. Manyan baƙi, sauran jama'a maza da mata, ina son yi amfani da wannan dama in kira ga dukkan al'umma da mu ba da gudunmuwarmu domin tabbatar da yara sun koma makaranta, kuma da duk wani taimako da ya dace domin samun ingantaccen ilimi a jihar Sokoto. Daga ƙarshe, ina son in yi amfani da wannan dama in ƙaddamar da yekuwar sanya yara makaranta ta wannan shekara ta 2020 da kuma 2021 miladiya, da fatan Allah ya albarkace mu baki ɗaya, kuma Allah ya sa wannan al'amarin ya amfane mu da amfani al'ummar mu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.